Yan uwa masu daraja, a gurguje, khutuba yau tana bayani ne akan iktinamul ayyamil awail min Dhulhijja, ko kace al-ashrul awail, wato rabautar ribatan kwana 10 na wannan wata. Yau muna 29 ga wata, gobe ya iya zama 1 ga wata ko ya zama 30, ya danganta da abin da hukumomi suka ba da sanarwa. Kullum shawarar mu ga 'yan uwa shine a saurari hukumomi akan abin da ya shafi ganin wata, saboda kada a samu rudani. Tunda kai ba shugaba ne ba, mabiyi ne, to bai yiwuwa kai ma kana da watanka. Wannan ba daidai bane, yana haifar da rudani, ana samun matsaloli. Mu yi ƙoƙari mu saurari sarkin musulmi. Idan sarkin musulmi ya ce gobe 30 ga wata, to gobe 30 ga wata. In ya ce 1 ga wata, to gobe 1 ga wata, saboda a samu tsari. Bai yiwuwa kowa yana da watansa, wannan ba daidai bane. To waɗannan kwanaki 10 da muke tunkara, Allah ya sa rayuwar mu ta kai a cikinsu, su ne kwanakin da suka fi falala a duniya gaba ɗaya. A duk kwanakin shekara ba kwanakin da suka kai su falala. Wasu na cewa wuninsu, wasu na cewa gaba ɗaya kwanakin. To a kansu ne za mu yi magana insha Allahu, yadda mutum musulmi zai ribaci waɗannan kwana 10 wajen yin ayyukan alkhairi. Muna gode wa Allah ta'ala wanda ya ainihin sauƙaƙa mana hanya ta rabauta a duniya, sannan ya yi wa bayansa alkawarin samun sakamako mai girma na gaggawa da ma mai jinkiri. Ina shaidawa babu abin bauta, wato babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, wanda ya sanya wa ibada lokaci. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan musulunci. Allah ka sa mu mutu akan musulunci kuma akan imani. Ya ku bayin Allah masu daraja, mu ji tsoron Allah, mu yi masa da'a, mu nemi abin da Allah ya mana baiwa da shi na alkhairi, mu ribace shi mu amfana. Waɗannan kwanaki masu falala masu daraja, kwana 10 na Zulhijja na wannan wata da muke shirin shiga, wanda Allah ya rantse da waɗannan kwanaki 10 kamar yadda malaman tafsiri suka faɗi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wal fajr wa layalin ashir, ina rantsuwa da alfijiri sannan da kwanaki 10. Malamai suka ce waɗannan kwanaki 10 su ne kwana 10 na Zulhijja. Wanda ya jagoranci wannan magana almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas. Waɗannan kwanaki wanda Allah ta'ala ya sanya su ne mahajjata suke wato yawan kai komo don dawowa garin Makka a yi aikin hajji, min kulli fajjin amik, daga kowane kwararo, kowane lungu mai nisa. Wani daga gabashin duniya zai zo aikin hajji, wani daga yammacin duniya, wani daga tsakiya, wani ma daga ƙetaren teku, duk gaba ɗaya li yashhadu manafi alahum, don su halarci ayyuka na amfani gare su, su ambaci sunan Allah a cikin waɗannan kwanaki sanannu wanda su ne kwana 10 na Zulhijja, akan abin da Allah ya azurta su da shi na abin hawa. A da wani kan raƙumi, wani kan jaki, wani a ƙasa, kowa da yadda yake zuwa aikin haji. Yanzu ko ana zuwa a keke, ana zuwa a mashin, ana zuwa aikin haji a mota, ana zuwa a jirgin ruwa, ana zuwa a jirgin sama, saboda yadda zamani ya ainihin juya. Wala Allah wani zai ce ai bana an hana aikin haji ko? To wannan dai kamar da muka sani makidatun min maka'idil yahudi, sharri ne daga cikin sharrin yahudu. Duk wanda ya ce maka ana da wani uzuri na hana aikin haji, ko malami ne, kawai kada ka saurare shi, ka dai ƙyale shi, yana goyon bayan ƙarya ne. Coronavirus gaskiya ce, amma ba ta kai haɗarin ƙwallo ba, tunda ai ana taron ƙwallo a Saudiya din, ba a taron ƙwallo, ba a taron kallon ƙwallo, ba kwanan nan an yi taron bikin fitsara ba a wurin? Eh, hukumomi ba su bari an yi taron biki na fitsara ba. Bai kamata malami yana goyon bayan ƙarya ba, bai kamata ba sam wai malami yana ƙoƙarin kare su. A'a, in sun yi daidai sun yi daidai, idan sun yi ba daidai ba to sun yi ba daidai ba. Wannan shine adalci. Babu dalilin da za a hana mutane zuwa aikin hajji, ba wannan dalilin. Bal aikin hajji yana daga cikin abin da za a yi a roƙi Allah a samu sauƙin fitina da ake ciki. Idan aka ce an hana, nisa ta mutane daga ibada. Kuma aikin hajjin nan galiban yana kamawa ne daga ranar 8 ga wata, nan ne abin yake kamawa. Za a iya ɗaukan matakai, me kuke cewa social menene distance, wani turanci da ake yi, to kaji, to za a iya yi duka.
Bare ma corona ƙarya ta fi yawa ciki, ba wai ba corona ba, amma ƙarya ta fi yawa da siyasa. Yahudawa sun samu nasara. Yahudu, malam, mutum kusan miliyan 5 ke aikin hajji duk shekara. Wani lokacin ma sama da mutum miliyan 5. A yau wurin na nan fayau. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne wallahi. Bara haka aka yi, bana ma an kawo. Idan muka biye ƙarshe abin da za a riƙa yi duk shekara a ce to bana kuma akwai kwalara, kada mutane su kamu da kwalara. Wata shekara kuma a ƙirƙiro wani abu. To kaji, Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri. To Allah ta'ala ya ce mutane su zo daga kowane kwararo, a wannan kwana 10 ne ake aikin hajji. Ya kai bawan Allah mai daraja, ka yi ƙoƙari ka ribaci waɗannan kwanaki kwana 10 nan. Koma kan ƙur'aninka, koma kan littattafanka na addini, koma kan ayyukanka na addini. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu wasu kwanaki a duniya gaba ɗaya da aikin ƙwarai a cikinsu Allah ya fi son aikin ƙwarai irin kwanakin nan guda 10. Babu wasu kwanaki da za ka yi wa Allah aiki a ciki wanda Allah ya fi so irin waɗannan kwanaki guda 10, su ne kwana 10 na Zulhijja. Hadisin yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 1149. Al-Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, yana can in ka duba Sahihu Abi Dawud hadisi na 2438. Ya ku bayan Allah masu daraja, da me ya kamata mu tunkari waɗannan kwana 10? Wace hanya ya kamata mu biyo don amfana da waɗannan kwana 10? Na farko shine at-taubatu sadiqa, tuba ta gaskiya, ba tuban mazuru ba, tuba ta gaskiya. Da kaga yadda rayuwarmu take, tsadar abinci, kashe-kashe, rashin zama lafiya, tashin hankali na yau daban na gobe daban, ka san cewa Allah ya yi fushi da mu. To yau Allah ya kawo mana lokacin da za mu yi tuba, tuba na gaskiya, tuba irin na gaskiya. Mutum ya tuba, tuba na gaskiya, ɗauka cewa zai sasanta da Ubangiji a cikin waɗannan kwanaki. Allah ka ba mu iko. Allah ta'ala ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani, gaba ɗayan ku ku tuba zuwa ga Allah, wannan ne zai sa ku samu rabauta. Allah ka sa mu samu rabauta. Na biyu shine al'azmul jad, mutum ya yi shiri, ya ɗauki ɗamara da gaske cewa yana so ya amfana da waɗannan kwanaki. Idan bai ɗauka zai amfana da su ba, to fa ba zai amfana ba. Don wani ma bai san wai wasu kwanaki sun zo ba. Ka san musulmi da yawa bai san yau nawa ga watan musulunci ba, ba ruwan shi. Yahudu sun ci nasara, sai aka ɗauki albashi aka kai wata irin wancan watan da bai da asali, ko ba haka ba? Kowa ya riƙe shi, idan minti ɗaya ya ƙara a ciki ka sani, in kwana ɗaya ya ƙara ka sani, amma na musulunci da yawa ba mu sani ba. Abu na biyu, tsayawa tsayin daka, domin Allah ta'ala ya ce wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙari akan hanyar mu, Allah ce lanahdiyannahum subulana, za mu ɗora su akan hanyoyinmu na nasara. Wa inna Allah lama al-muhsinin, Allah yana tare da masu kyautatawa. Abu na uku da za a tari wannan kwanaki 10 da su, albu'udu anil ma'asi, kowa ya tsere wa sabo iya ƙoƙarinsa, yayi nesa da sabo, domin sabo yana daga cikin abin da ke sa Allah ya kori bayi daga rahama. A wayi gari masallacin ma Allah ya kore mu, baya son ganin mu a masallaci. Allah ya kore mu a wajen aikin haji, Allah ya kore mu a can, ya kore mu a can. Saboda me? Saboda sabo. Sabo. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manya na laifuka da aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, ƙananan Allah ya ce za mu kankare muku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, za mu shigar da ku mashiga mai daraja. Allah ka shigar da mu mashiga mai daraja. Falala na kwana 10 nan da muke tunkara suna da falala. Daga ciki Allah ya rantse da kwana 10. Mun ji aya, Allah ta'ala ya ce wal fajri wa layalin ashiri. Na biyu, Allah ta'ala wato ya yi umarni a cikin waɗannan kwanaki guda 10 a yawaita tasbihi da tahlili da takbiri da tahmidi, irin su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, liyashhadu manafi'a lahum Wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, don mutane su halarci ayyuka da zai musu amfani, su ambaci sunan Allah a cikin waɗannan sanannun kwanaki, wato waɗannan kwanaki sanannu. Yawan ambatan sunan Allah daga nan zuwa gida a mota kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, me zai rage ka? Eh, bayan asuba kana yawo cikin gida, mace tana aikin tuka tuwo tana tasbihi, amma shaidan ba zai bar mu ba, sai firar siyasa, sai gardamar siyasa. Su ko 'yan siyasa suna gasa mana aya a hannu. Eh, ba mu da magana sai 'yan siyasa. Mun rabu da Allah mun kama 'yan siyasa, Allah ya bar mu da 'yan siyasa, aiko suna gasa mu. To kaji. Na uku, a wannan kwanaki 10 akwai wata rana da ake ce ma ranar Arafa, ranar tsayuwa Arafa, wanda guda ɗaya ce kuma a Saudiya ake yin ta. Ko kayan Arfa ka bate ba, ko da kai ka saba wa Saudiya kayan Arfa ka taka bate ba, taka jabu ce, tasu ce daidai, domin su Allah ya ba Arfan. To kaji, tunda ba garin ku ake ba, ka san wani sai saba, shugabanni su ce a'a ya je idin sa, wannan ba daidai ba ne, tawaye ne, ba daidai ba ne. Ko da shugabanni suna kan kuskure to ba ya musu tawaye. Gaba ɗaya idin sunna ne, biyayya ga shugaba kuma wajibi ne. Yaya idin gaba ɗaya sunna ne, sunnatun mu'akkada, ba daidai ba ne, zafin kai ne kawai. Allah ya sauwaƙe. Ranar Arfa wanda shine ranar hajji mafi girma, wanda kuma hajji rukuni ne, Arfa rukuni daga cikin rukunan hajji, wanda bai yi tsayuwan Arfa ba ba ya da aikin hajji. An samu daga Abdurrahman ibn Ya'mar, Allah ya kara masa ya dace, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alhajju Arafa, tsayuwar Arfa shine ma aikin hajji. Idan mutum bai samu tsayawa ba sai ya bari baɗi ya koma ya aikin hajji, amma bai hajji ba. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata rana da Allah yake yawan yanta bayi daga wuta irin ranar Arfa. Duk ranakun duniya babu ran da Allah yake yin wata irin bonanza ta gafara irin wannan rana. Allah ya ta yin gafara ɗimbin jama'a. Allah yakan matso kusa da bayi, ya matso kusa da mala'iku, yana wa mala'iku alfahari, ya kuka ga taron bayin nan, kowa yana kiran sunana, kowa wai me suke buƙata ne? Sai mala'iku su ce ya Allah gafara ka suke nema. Sai Allah ya ce ku shaida dun na gafarta musu gaba ɗayansu. To yau an hana mutane zuwa. Eh? Ba gara a je ba kuma mutuwar za a yi a mutu a gafarta mana. Ka kawo mutane wani tawilin ka, ana zuwa ƙwallo, ana zuwa kiɗa, ana zuwa iskanci iri-iri, ka ce ba za a yi aikin haji ba in ba lalacewa zuciya ba. Ƙwallo an bari ne, kasuwa ba a ci, abubuwa da yawa ana yi. Eh, su ba a wajen waɗannan mutanen nan fa duk cikin laifi ake, saboda baka sa takunkumi ba. Eh, su a wurinsu nan kamata ya ɗaya nan, ɗaya can, ɗaya can. Eh, Allah ya gaskiya ce aina ma takunu yudrikumul mautu, duk lungun da ka shiga mutuwa sai ta same ka. Eh, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Eh, kullum a kawo wannan uzuri, aikin hajji a soke shi kamar wasa, kuma a ce ya soku. Allah ya sauwaƙe. Abu na huɗu, wato a cikin wannan kwana 10 akwai azumin ranar Arfa. Eh, azumin ranar Arfa ga wanda bai je aikin hajji ba, wanda shi ko idan ka yi za a yafe maka zunubin shekarar da ta wuce da wadda ake tunkara. Allah ka ba mu ikon yi. Na biyar, a wannan kwanaki 10 ne ake aikin hajji ai. Eh, wanda Allah ta'ala ya ce walillahi ala nasi hijjul bait. Allah ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakinsa ga wanda ya samu ikon zuwa ya je a rayuwa kuma sau ɗaya ne. Hadisin Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alhajjul mabaruru, idan mutum ya yi lafiyayyen hajji kubutacce mai kyau, laisa lahu jaza'un illa aljanna, bai da sakamako sai aljanna kai tsaye. Eh, sai aljanna. Wani yana da halin zuwa aikin hajji ka hana shi, ƙarshe ba zai kai shekara mai zuwa ba, ka cutar da shi. Ana ganewa? Ka cutar da shi. Ko kuma shekara mai zuwa bai da kuɗi ko bai da lafiya. Eh, To amma mu muna kira ga mawadata, muna kira ga waɗanda Allah ya ba su arziki suna da halin tafiya aikin hajji, ba a je aikin hajjin ba saboda wata lalura da aka kawo, to su yi amfani da wannan kuɗin su yi wani aikin hajji nan Najeriya. Ta wace hanya? Su siyo abinci yadda yake tsada su raba wa talakawa saboda Allah. Su siyo shanu su yanka su ba talakawa nama saboda Allah su samu sauƙi. Su siyo raguna su raba wa bayin Allah saboda Allah don a samu sauƙi. Su siyo abin da bayin Allah suke buƙata na sutura da duk wani abin da zai taimake su su yi idi cikin farin ciki. Idan Allah ya sa ka ware miliyan 2 ko miliyan 3 don zuwa aikin hajji, ka yi ƙoƙari ko miliyan 1.5 ka kashe akan bayin Allah, Allah zai biya ka fiye da abin da za ka je ka yi aikin hajji. Wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Allah ya ba da iko a yi. Abu na shida, a wa'annan kwanaki 10 akwai ranar idi, sunna ce mai ƙarfi. Hadisin Ummu Atiya ta ce annabi ya umarce mu ranar idi mu fito da mata hada su a wajen aikin, wato wajen idi, ko da mace na haila, kai ko da irin waɗanda suke baligai ne ko 'yan ƙanana, duk dai a hito da su a wajen aikin, wato ainihin idi ranar sallah in ga hali. Amma idan an fito banda caɓa ado, domin caɓa ado haramun ne ko ranar idi ko ba idi ba, mace ta caɓa ado ta fito wannan haramun ne. Yadda ake zuwa idi, in dai haka mata za su yi gara a bari, sai dai mace ta bar kwalliyarta a ciki ta rufe da ainihin hijabi da niƙabi. In ta je ta ba mai abin ya gani, amma ba a titi ba. Daga ciki akwai ranar da ake yin yanka, ranar layya, wanda Allah ta'ala ya hore musu. Kamar yadda muka sani galiban idan aka zo masallaci limamai sukan yanka bayan an yi sallah ko don a nuna mutane cewa to yanzu dai lokacin da ya kamata a yi layya yayi, sai a yanka a ci gaba da abubuwa. Ba dole sai liman ya yi yanka ba, tunda ba wani wahayi ne ba. In dai aka yi sallah ka tafi gida ka yi yankanka, kowa Allah ya hore masa. Allah ta'ala ce inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar, kai sallah da gode wa ubangijin kuma kai yanka, kai suka kenan. Wa'annan kwanaki jama'a kowa ya gaggawa aikin alkhairi a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan kwana 10 sun shiga yana da abin da zai yi layya, baya yanke kumba sannan baya aski. Idan za ka yi aski yau za ka yi, idan kuma gobe an ce 30 ga wata za ka yi, amma ka yi askin ka yau ka yanke kumbar ka yau, dan kana shiga kwana 10 kana so ka yi layya kuma ka je ka yi abin da ba a so ka yi. Daga ciki yan uwa muna kira a matsa wajen sadaka cikin kwanakin nan, a taimaka wa talakawa. Allah ta'ala ya ce ku ciyar cikin arzikin da muka azurta ku da shi, min qabali an ya'ti ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku ya koma yana cewa ya Allah a bani ɗan lokaci a maida ni duniya, zan yi sadaka, zan zama mutumin kirki. Allah ya ce ba zai taɓa ɗagawa mutum kafa ba in dai ajalinsa ya zo. Allah ka sa mu cika da imani. Daga cikin ayyukan da ake so a wannan kwanaki, yawan ambaton Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani ku ambaci Allah ambato mai yawa, kabbara da faɗin alhamdulillahi, faɗin la ilaha illallah da sauran ainihin lafuzza na zikiri a cikin waɗannan kwanaki. Sai dai malamai suka ce kabbara ta kasu gida biyu a waɗannan kwanaki. Akwai at-takbirul mutlaq, sakakken kabbara wadda take a sake babu kaidi. Akwai kuma kabbara ƙayyadadda wadda aka yi mata ƙaidi. Akwai wadda za ka yi ba ƙaidi, akwai wadda aka yi mata ƙaidi. Kabbara wadda take a sake ko da yaushe tun daga ranar 1 ga watan 10, 12, 1 ga watan 12, wato ko dai gobe ko ya zama jibi. Wannan kabbara ko a ina za ka yi, a kasuwa, Allahu akbar, Allahu akbar. Kafirai suna ji muna kabbara za su san cewa kwanakin nan suna da girma gare mu, lalle muna fuskantar wata ibada mai girma cikin 'yan kwanakin nan. Duniya ta shaida, ba gardama siyasa ba, ba gardama mara amfani ba. Yawan kabbara a cikin waɗannan kwanaki, wannan za ka iya yi a kasuwa, za ka iya a mota haya, amma ba ihu ba. Kar ka zo kasuwa Allah, kaga wannan kuma bai daidai ba. Wasu mutane suna ciniki kana damun su. Musulunci addinin natsuwa ne. A hankali kana zaune a shagon mai ciniki bai zo ba, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mai ciniki ya zo sai ka tsaya, eh, kaza kaza ne, to an gama, sai ka ci gaba, Allahu akbar, Allahu akbar, kana ibada kana sana'a. Idan kana ofis haka, wannan kabbara ba dare ba rana ba lokaci, ko da yaushe za ka iya yi. Allah ya ba mu iko. To sai kuma kabbara da aka kayyade, wato ita ce wadda ake bayan sallar farilla idan an gama sallah. Wannan duk an saba yi ko lokacin idi, wato ranar sallah kenan, wanda ake Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Dan uwa, saboda yanayi, insha Allah ta'ala nan za mu ainihin dakata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.